Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Mahaifina ya ɗora hannunsa na dama a saman kaina, fuskarsa cike da yalwataccen murmushi. Ya ce, "Allah ya yi miki albarka, Sumayya." Ina ƙoƙarin kai abincin bakina na amsa da amin. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Tsab na kammala cin abincina, na gyara gurin, na gyara masa shimfiɗarsa. Kana na shiga tattaro kayan wankinmu. Kwata-kwata ba na son zama da dauɗa. Shi yasa kullum gurinmu za ka same shi a tsaftace, babu ƙazanta ko kaɗan. Wankin na fito da shi tsakar gida, na ajiye shi guri guda, kana na koma cikin ɗakin. Na same shi yana duba littattafan addini. Na ce masa, "Baba, bari na je na duba dawaki. Ba na so hankalina ya ɗauke wajen wankin nan na sha'afa ban ba su abinci ba." Ya kalle ni yana girgiza kansa, na san abin da yake ji a zuciyarsa game da ni. Sunkuyar da kaina ƙasa na yi. Ya ce, "Sumayya, ina alfahari da ke. Allah ya bani ke a matsayin ‘ya mace, kin fiye min haihuwar maza 10. Sumayya, ina alfaharin samun ki, kuma ina mai tabbatar miki cewa in Allah ya so ya yarda, yanda kika yi mana biyayya, in Allah ya yarda sai Allah ya baki ‘ya'ya wanda za su yi miki biyayya kamar yadda kika yi mana. In Allah ya so ya yarda, ke ma naki ‘ya'yan sai sun yi miki biyayya." Murmushi na yi cikin jin daɗin addu'ar da ya min. Na ce masa, "Babu damuwa baba, insha Allahu kar ka damu. Zan ci gaba da kula da aikinka har Allah ya baka lafiya, har Allah ya sa ka sami ƙwarin jikinka." Murmushi ya zuba mata idanu yana kallonta har lokacin da ta fita daga ɗakin. Ajiyar zuciya ya sauke yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi lafiya da tsawon rai har zuwa lokacin da zai ga aurenta da kuma abin da za ta haifa. Tana zaune a kan kujera ya shigo ya same ta, ya zauna a gabanta tare da dafe kansa. Kana ganin fuskarsa ka san yana cikin damuwa. Kallon fuskarta na nan take na gane ita ma akwai abin da yake damunta. Uwar gida Huwaila mai babban ɗaki. Ina nufin uwar gidan mai martaba, ita ce a zaune tare da Modibbo, abin duniya ya ishe su. Kallonsa ta yi cike da ɓacin rai da damuwa ta ce masa, "Wai Modibbo, ka tabbatar da cewa maganin nan duka ka juye masa a abinci?" Ajiyar zuciya ya sauke a cizgune. Ya ce, "Wallahi gaba ɗaya na juye, domin ki tabbatar da magana ta ma, kin ga mazubin maganin." Hannu ya zura a aljihunsa ya ɗauko wata ‘yar madaidaiciyar kwalba. Ta ce, "Amma gaskiya abin ya bani mamaki wallahi. Wannan maganin ƙarfi ne da shi, don ban yi zaton Yarima Ali zai iya shurawa a gurin ba." Modibo ya ce, "Ni kaina al'amarin ya bani mamaki. Wallahi yanda na san maganin nan da saurin kisa. Ban taɓa tsammanin zai rai ba." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Shegen yaro, ƙarfin jini gare shi. To tunda ya tsallake wannan za mu bar shi ya huta. Idan an kwana biyu za mu ci gaba da bibiyarsa, don ba ƙyale shi za mu yi ba. Ba kuma za mu haƙura ba har sai mun ga ya daina shurawa, sannan za mu haƙura. Tsaki mai ƙarfi Modibo ya ja tare da faɗin, "Gaskiya na so yau ya sheƙa barzahu, amma babu komai. Kamar yadda kika faɗa cewa ba za mu haƙura ba har sai mun cimma manufarmu a kansa." Mai babban ɗaki ta ce, "Ka manta kawai, idan an kwana biyu zan sake kiranka mu tattauna yadda za a yi." Ya ce, "Shikenan, sai na ji daga gare ki." Sallama suka yi da juna. Kowannensu zuciyarsa cike da mugun nufi akan bawan Allah. Sai wajen kimanin 5:30 na yamma na kammala wankina, lokacin tambaya ta daɗe da dawowa. Ina jin tashin hirarsu a ɗaki ita da mahaifina.
Na dinga jin wani irin farin ciki da nishaɗi yana taso min a cikin zuciyata. Ina matuƙar so na ga iyayena suna cikin walwala da farin ciki. A gurguje na yi wanka na fito na kimtsa jikina tsaf. Da sauri na kalle su na ce, "Ni zan je sashen Yarima domin na dafa masa abin da zai ci da daddare." Cike da nuna kulawa suka yi mani fatan alkhairi. Da sauri nake tafe ina kallon rana wacce take ƙoƙarin faɗuwa, hakan yana nuna min cewa yamma ta yi sosai, dab ake da kiran sallar magariba. Tun da safe da na bar ɓangaren nasa ban sake komawa sashen ba, sai yanzu da nake ƙoƙarin komawa. Addu'a nake a cikin zuciyata akan Allah ya sa kada ya tuhume ni da wata magana. Su Haruna na samu a harabar gurin muka gaisa da su, a gurguje na wuce da sauri. Ɗaya daga cikin masu tsaron ƙofar ya buɗe min ƙofa na shige zuwa cikin falon nasa. Can na hango shi kwance a kan doguwar kujera. Ya yi fulo da hannuwansa, babu wata suturar arziki a jikinsa. Singlet ce a jikinsa da kuma gajeren wando masu duhu. Kaina a ƙasa na ƙarasa inda yake, tsugunnawa na yi kamar yadda na saba yi a koda yaushe. Na ce, "Ranka shi daɗe, barka da yamma." Shiru ya min bai tanka min ba. Satar kallonsa na yi ta ƙasan idanuna. Na ga ya tsirawa rufin ɗakin idanu. Ganin yadda ƙwayoyin idanunsa suka kaɗa ya sa na ji wani iri a jikina. Gaishe shi na ƙara yi, "Ranka shi daɗe, barka da yamma." Ya yi banza da ni bai tanka min ba. Jikina ne ya yi sanyi da halin ko in kula ɗin da yake nuna min a rayuwata. Na tsani na yi magana a yi banza da ni. Muryata na rawa na ce masa, "Ranka shi daɗe, zan shiga kicin, ina so ka sanar da ni abin da za a dafa maka wanda za ka ci da daddare." "Me ya hana ki shigowa da wuri?" A daƙile ya yi maganar. Muryata na rawa na ce masa, "Wallahi na tsaya yin wanki ne, shi yasa ban shigo da wuri ba." Bai sake ce min komai ba, ya shiru, na ga ya gyara kwanciyarsa. Ta ƙasan idanu nake kallonsa, na ga ya tsirawa ilahirin jikina idanu yana bina da kallo. Sun koyar da kaina ƙasa na ƙara yi ina addu'ar rinjaye. "Kin iya tuwo?" Ya faɗi maganar a kasalance. Na ce masa, "Ranka shi daɗe, kowane irin abinci kake buƙata, na zamani da na gargajiya na iya. Ba ka da matsala da wannan insha Allahu." Jinai ya sauke wata ajiyar zuciya kamar wanda ya ci kuka ya ƙoshi. Hakan ne ya sanya ni na saurin ɗago kaina muka haɗa idanu da shi. Na ga har yanzu kallona yake yi. Ko da muka haɗa ido da shi bai sa ya ɗauke kansa ba. "Ki min tuwo, amma ba na son wannan abar mai wari a cikin miya." Na gane daddawa yake nufi, na ce, "To, insha Allahu ba zan sa daddawa ba." Miƙewa na yi da sauri na nufi kicin ɗin. Wani irin kallo ya bi ta da shi yana limshe idanu. A duk sanda zai kalli wani sashi na jikin yarinyar sai ji tamkar ana ƙara rura masa wutar sha'awarta a jikinsa. Kullum so yake yakice abin a cikin jikinsa, amma abin ya ci tura. Da yarinyar yake kwana kullum da ita yake tashi. A zahirin gaskiya da kuma baɗini ya san cewa yarinyar ba kalarsa ba ce, domin Hausawa sun ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Yana ganin cewa ko da iskanci zai yi, to bai kamata ya yi iskanci da 'yar bayi ba wadda take maƙasƙanciya kuma ta kasance a ƙarƙashinsa. Dalilin da ya sa kenan kullum yake ƙoƙarin yakice abin daga cikin zuciyarsa. Kullum Yarima Ali burinsa shine ya cire sha'awar yarinyar daga cikin zuciyarsa. Amma abin ya ci tura. Sam rashin kyawunta da kuma baƙar fatarta ba sa damunsa. Abubuwan da ke da wahalar samu da ya hango a jikin yarinyar yake kulafuci. Yarima Ali yana ganin cewa zai huta sosai a jikin yarinyar. Ya so a ce yarinyar tana daidai da shi ne, to da babu abin da zai hana shi aurenta ko don ya kawar da kulafucinsa a kanta. Miƙewa zaune Yarima Ali ya yi, ya rufe fuskarsa da tafukan hannayensa. Ya kai kimanin minti 10 a haka kafin ya miƙe, daga bisani ya bi bayanta ya zuwa kicin ɗin. Motsin tsayawarsa na ji a bakin ƙofar, na saurin juyawa ina kallonsa.
Tsorata na yi sosai ganin yadda ya tsaya yake kallo na da idanunsa da suka rine suka yi ja, gashi sai limshe su yake. Bakina na rawa na ce, "Ranka shi daɗe, kana buƙatar wani abu ne?" Girgiza kansa ya yi alamun baya buƙatar komai. Jikina a sanyaye na juya domin na ci gaba da aikina, amma ina, tsabar yanda idanunsa suke tasiri a kaina ya sa na kasa taɓuka komai. Ƙasa-ƙasa na ji ya ce, "Idan kin gama ki zo ki gyara min toilet ɗina." Na kalle shi ina so na yi magana sai na ga ya juya ya tafi. Tsayuwa na yi ina mamakin maganarsa. Na ɗauka ai gyaran gida da su toilet duk na su Haruna ne, ni ba ni da hurumi akan wannan. To ko dai yana da wata manufa ne a kaina ta daban? Wani sashe na zuciyata yake faɗa mini wannan maganar. Shiru na yi ina nazari. To koma dai wace irin manufa yake da ita a kaina? Bana fatan ya sami galaba a kaina. Toilet zan shiga na gyara masa kawai, kuma zan shiga na gyara masa ne da tsarkakakkiyar zuciya. Saboda haka ina gama ayyukana na nufi ɗakin nasa domin aikata aikin da ya umarce ni da na je na yi masa. Zaune na same shi a kan ƙofa, idanunsa tsaye a kan hanyar shigowa. Haɗa idanu muka yi da shi, na saurin sauke kaina ƙasa. Cikin tsarguwa na ƙarasa ƙofar toilet ɗin. Zanin jikina sai harɗe ni yake tsabar tsarguwa da yanda ya ƙure ni da idanunsa yana kallo na. Gaskiya na fara gajiya da wannan masifaffen kallon da yake min. Girman banɗakin da yanda aka ƙawata shi ya sa na shiga mamaki. Banɗaki gurin zubar da najasa, an narka masa irin wannan dukiya haka tamkar ba za a mutu ba. Girgiza kaina na yi na tattare zanina na shiga banɗakin cikin sauri na soma aikina. Ƙoƙari nake yi na gama aikin kafin magariba ta yi. Waɗansu ƙananan kaya na tattara na zuba a cikin abin wanki. Ina ƙoƙarin kunna injin wankin ya shigo. Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Ranka ya daɗe, za ka yi wani uzuri ne?" Inda nake kai tsaye ya durfafo. Ba tare da ya ce min uffam ba. Gabana ya tsananta faɗuwa, addu'ar neman rinjaye na shiga yi a cikin zuciyata. Dab da ni ya tsaya yana fesa min hucin numfashinsa. Kasa kallonsa na yi gaba ɗaya yadda na ga yanayinsa ya canza, fuskarsa ta koma kalar tausayi. Babu zato babu tsammani, na ji ya riƙo hannuna ya ɗora a jikin wandonsa. Na yi saurin janye hannun nawa tare da kai idanuna gurin. Na ga abin da ya fi ƙarfin hankalina. Ƙoƙarin sake kamo hannun nawa yake ya ɗora a gurin. Na sami nasarar bangaje shi ya taga-taga kamar zai faɗi. Cikin zafin nama na buɗe ƙofar banɗakin na fito. Ƙirjina yana dukan uku-uku. Anya kuwa zan iya ci gaba da zama da wannan bawan Allah? Ba don komai ba sai don gaba ɗaya yanda na fahimce shi baya nufina da alkhairi. Bayan fitata daga banɗakin, goshinsa ya sa a jikin bango yana furzar da wani irin huci mai zafin gaske daga bakinsa. Ya rasa wace irin masifa ce wannan, gaba ɗaya ya rasa gane kansa da abin da yake damunsa. Burinsa gaba ɗaya shine ya biya buƙatarsa da yarinyar. Ita kuma ta ƙi ba shi haɗin kai. Ita dai wannan yarinyar gaba ɗaya ba ajinsa ba ce, ba kuma tsararsa ba ce. Amma ya ajiye girman kai da muƙami ya tsaya yana bibiyarta. Gashi ita kuma sai wulaƙanta shi take yi. Amma yana ganin dole ne ya nuna mata kuskurenta da irin abin da take yi masa. Da ƙyar ya yi wanka ya ɗaura alwala ya fito, fuskar nan babu fara'a, ya kintsa jikinsa. Ƙasa ya sauka a lokacin na kammala komai. Na shirya gurin cin abinci, ina zaune guri guda abin duniya ya ishe ni. Tunda na hango yanayin fuskarsa na sha jinin jikina. Ko da ya ƙaraso inda nake, sake risinar da kaina ƙasa na yi da faɗin barka da fitowa. Wuce ni ya nufi hanyar fita ba tare da ya ce min komai ba. Bayansa na bi da kallo ina ayyana abubuwa da yawa a kansa. Bayan fitarsa da kimanin minti 10 ne ma na bar gurin. Sai bayan da ya gabatar da sallar isha ya shigo. Kai tsaye gurin cin abincin ya nufa ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun da suke gurin. Wayarsa ya ɗauko ya shiga ma'adanar hotuna. Tarin hotuna ne na 'yan matan Turawa da kuma baƙaƙen fata waɗanda ba za su ƙirgu ba.
Kuma mafi yawan hotunan da suke cikin wayar sun ɗauki hotunan ne tsirara. Ci gaba da kallon hotunan, wai ko zai sami sassaucin abin da yake damunsa. Yana cikin wannan yanayi na fito kai tsaye inda yake na nufa. Ina isa gurin na ɗan rusuna, murya ƙasa-ƙasa na ce, "Ranka ya daɗe, zan iya zuba maka abinci?" A watse ya kalle ni tare da faɗin, "Haka kawai zan zauna a nan gurin babu dalili?" Da sauri na ce, "Afuwa ranka ya daɗe." Miƙewa na yi a natse, na buɗe flas ɗin da na sanya tuwon a ciki, na ɗauko leda biyu na ajiye masa a kan faranti. Na mayar da flas ɗin na rufe, na buɗe ita ma miyar na zuba masa a cikin mazubi. Sannan na buɗe ɗaya flas ɗin wanda yake ɗauke da jar miya kuma na sa mata naman rago. Ita ma na ɗauko na zuba masa, na mayar na rufe. Ruwa da lemo na ɗauko na ajiye masa a gabansa, na ja gefe na tsaya. Kaina a sunkuye na ce masa, "Ranka ya daɗe, na haɗa maka abincin." Ɗago fuskarsa ya bi abincin da kallo yana yamutsa fuska, sannan daga bisani ya ce, "Ke wannan wani irin tuwo ne baƙiƙirin haka kamar ke?" Na ji haushin cin fuskar da ya min, cikin dauriya na ce masa, "Ranka ya daɗe, tuwon dawa ne." Tsaki ya ja mai ƙarfin tsiya, sannan ya miƙe a fusace. Ya ɗaga ƙyallen da abincin yake kai ya watso min a jikina. Cikin rashin mutunci ya ce, "Waye zai ci wannan baƙin abincin? Ko an gaya miki kowa ma jaki ne kamar ki? Da Allah malama, matsa ki bawa mutane guri." Cikin tsawa da hayaniya yake maganar har yana dukan dining table ɗin da hannunsa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Sannan kuma kada ku manta ku danna mana subscribe a kan tasharmu mai suna Algaita Media TV da ke kan YouTube. Ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.